Maganar huɗuba yau tana magana ne akan wata matsala da ta ɗan dame mu, wanda ta kai ga cece kuce, ita ce matsala ta gala'ul as'ar, wato hauhawan farashi. Hauhawan farashi. Alal haƙiƙa matsalar farashi, ko ka ce hauhawar farashi a ƙasar nan, tun abin ana iya haƙuri har ya kai ba a iya haƙuri. Da yake ni ba da shekaru, amma la'alla nan wani ya gani, amma ni ban taɓa gani ba an sai, a ce an sai garin masara ₦500. Mudun garin masara 500 ban taɓa gani ba. Wannan bala'i ne ba ɗan ƙanƙani ba. Bala'i ne ba ɗan ƙanƙani ba. Hauhawar farashi bala'i ne ba ɗan ƙanƙani ba. Godiya ta tabbata ga Allah, muna gode masa, muna neman taimakonsa, muna neman gafararsa, muna roƙon Allah ta'ala ya tsare mu daga sharrin kawunanmu, Allah ya tsare mu daga munanan ayyukanmu. Lallai ina shaidawa babu abin bauta da gaskiya sai Allah. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama bawa ne na Allah kuma manzon Allah ne, dan aikin Allah ne. Allah daɗin tsira gare shi da sahabbansa da waɗanda suka bi hanyar su da kyautatawa har izuwa ranar tashin alƙiyama. Ya ku masu imani, ku ji tsoron Allah matuƙar jin tsoron Allah. Kada ku yarda mutuwa ta same ku face kuna kan musulunci. Ya ku mutane, ku ji tsoron Ubangijinku wanda ya halicce ku daga rai ɗaya. Da wannan rai shine Annabi Adam. Ta hanyarsa ya halicci duk wanda kuke gani na maza da mata. Mu ji tsoron Allah wanda muke magiya da sunansa, kuma mu ji tsoron yanke zumunci. Hakika Allah yana kallon abin da muke aikatawa. Ya ku masu imani, ku ji tsoron Allah idan za ku yi magana, ku faɗi magana wanda ta yi daidai da shari'a. Da wannan Allah zai gyara muku ayyukanku ya gafarta muku zunubanku. Hakika wanda yawa Allah ɗa'a ya rabauta rabauta mai girma. Bayan wannan, ya ku ‘yan uwa masu daraja, mu kiyayi duniya, mu yi taka tsantsan da duniya. Wannan rigingimu da muke yi kan duniya, mu kiyaye shi, mu kiyayi duniya. Idan ko ba haka ba, to za mu yi asarar duniyan kuma mu yi asarar lahira. Allah ya tsare mu. Rayuwa gajera ce, ba ta da tsawo. Rayuwar da muke yi gajera ce, ba ta da tsayi. Farin cikin wannan duniya ana nan sai ya juye ya koma bakin ciki. Duk yadda kake cikin farin ciki, sai wani abun bakin ciki ya same ka anjima. Don haka duniya ba ta da daɗi. Ba yadda za a ka zauna cikin farin ciki tutur ko da yaushe. Kana nan sai bakin ciki ya faɗo maka, kana nan anjima sai bakin ciki ya faɗo maka. Haka dai ake tafiya. Sannan duk wata haɗuwa da aka yi a wannan duniya sai an rabu. Abokin kasuwanci za ku rabu, abokin zama za ku rabu, mata in ita ta ɗauke ma hankali za ku rabu. Duk abin da ya haɗa ka da wani a wannan duniya, to sai kun zo kun rabu, sai an zo an watsi. Haɗuwar da ba a rabuwa ita ce haɗuwar da aka yi da manzan Allah. Duk wanda ya haɗa kai da manzan Allah to ba rabuwa har zama gidan aljanna. Amma duk wata haɗuwar da ba wannan ba, to sai ta kai ga rabuwa. Allah tabaraka wa ta'ala ce, ya ku mutane, ku sani inna wa'adallahi haq. Alƙawarin Allah da yayi gaskiya ne. Duniyan nan za ta tashi a wayi gari ba ta. To duk abin da zai ƙare kuwa bai cancanta ka ɓata lahira ka a kansa ba. Inna wa'adallahi haq. Alƙawarin Allah da yayi to gaskiya ne. Fala taghurrannakumul hayatud duniya. Kada ku bari wannan duniya ta ruɗe ku. Wala ya gurrannakum billahi al-garur. Kada ku bari wani mai rudi, shaidan kenan, ya zo ya ruɗe ku ya raba ku da Allah. Ce ai wane yanzu ku kuke da dama a ƙasar nan, yadda kuka murɗa farashi haka yake murɗuwa, yadda kuka murɗa al'amura haka suke murɗuwa. Kafin daman nan ta zo gare ka, ta zo ga waninka. Idan kujeran mulki gare ka wani ne ya sauka ka hau, za ka sauka wani ya hau, za ka wuce wani ya zo wajen. Idan ofis ne ba kai ka ƙirƙire shi ba, wani zai zo bayan baka nan.
Mutum ya kiyaye, ya yi taka tsantsan. Hakika Allah da kansa ya raba arziki, ya ba kowa nashi, ya rubuta ajali, lokacin da duniya za ta kare, da lokacin da kai ɗin za ka kare, da ni ma zan kare, kowa zai kare. Allah ya sanya bayinsa ba ɗaya suke ba, wani ya ɗaran ma wani, wani ya fi wani arziki, wani ya fi wani tsawo, wani ya fi wani dangi. Allah ya sanya bayi daban-daban. Allah ta'ala ya faɗi wannan irin ma'ana cikin Suratul An'ami, ya ce huwa allazi ja'alakum khala'ifal ardi. Allah ne ya sanya ku masu mayewa a bayan ƙasa, wata al'umma ta maye bayan wata al'umma, wata al'umma ta zo bayan wata al'umma. Da ba mu muke rayuwa a duniyan nan ba, wasu mutane ne. Yau an waye gari suna ƙarƙashin ƙasa, yau mu muke rayuwa. Wallahi za a waye gari muna ƙarƙashin ƙasa, muna ji wasu na rayuwa a bayan wannan ƙasa, kuma lokacin ba nesa yake ba. So don haka Allah shi ya sanya ku masu mayewa a bayan ƙasa, wa rafa'a ba'dakum fawqa ba'din darajat. Shi Allah ne ya ɗaga darajar wasu akan wasu, ya ba wasu muƙami, ya ba wasu girma, ya ba wasu abin da ya ba su. Kamar ka ce don me Allah ya ba wani girma akan wani, sai ya ce liyabluwakum fi ma atakum. Allah ya yi haka ne don ya jarabe ku cikin abin da ya ba ku. Kai da Allah ya ba muƙami, Allah yana jaraba kai ga me za ka yi wa bayan Allah. Tausaya masu za ka yi ko gallaza masu za ka yi? Allah yana nan yana kallon ka. Liyabluwakum fi ma atakum. Arziki jarabawa ce, talauci jarabawa ce, mulki jarabawa ce, a mulke ka ita ma jarabawa ce, kowane ɓangare jarabawa ce, kuma Allah yana kallon kowa. So don haka dalilin kenan Allah tabaraka ta'ala ya faɗi irin wannan cewa duniya gaba ɗaya jarabawa ce, a inda yake cewa wa nabalukum bisharri wal khairi fitna. Yace za mu jarabce ku da al'amura na sharri wanda za su faru gare ku, kuna ji kuna gani sharri ya faɗo maku kamar yadda sharri ya faɗo mana yanzu. Allah ya maye mana da alheri. Muna shan azaba, talaka yana shan wahala, talaka yana jin jiki a wannan gwamnati, yana shan bakar wahala, yana shan bakar azaba a irin wannan jagorancin da ake yi. Talaka ba abin da talaka zai taɓa face sai ya shiga uku. Eh? Nan aka yi ƙarya aka ce an yi jirgi da talaka za su riƙa hawa jirgin ƙasa. Yanzu ₦3,000 ne jirgin, ɓangare kuma 6,000. Ina talaka a ciki? Talaka ne zai biya 3,000 ya tafi Kaduna? Wanda ya ce talaka aka yi mawa san bai da hankali. Wane talaka? An yi ne don a kori talaka ya daina zuwa, saboda sun gano cewa ba su ba da tsaro ba, in sun bi hanyar ana kama su. To ina za su bi su kauce? Ce to ai kuma talaka sun ya ce to kusa tsada za su ba gurin. Abin da ya shafi talaka a yau, masara, mudin masara ₦500 nake siyan gari. Wala Allah kai ma haka ne. Mudin garin masara ₦500. Mudin garin masara abin ₦100, ₦80, 120, yau ₦500 ake saya. Mudin shinkafa ₦1,600. In dai mai kyau kake so, in ko wanda za ka riƙa tauna ƙasa ne kurus kurus, to shi ma kan shi 800 yake, 700. Mudin shinkafa mai ƙasa wanda kana tauna ƙasa kana rintsa ido, 800 ne, 700. Har 1,000 na kaiwa, kala kala ne. Nawa ne mudun wake? Nawa ne mudun gero? Kusan 350, 400. Talaka yana shan azaba. Muna faɗin wannan bisa amana. Ce wai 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 in an faɗa ce ai wa'annan baya son shugaban ƙasa. Wanda suke faɗa su ne masoyan shugaban ƙasa na gaskiya. Domin idan ya mutu a haka yana cikin wahala. Ranar tashin alkiyama kowane shugaba zai zo gaban Allah a ɗaure, sai mabiya sun ce ya yi mana adalci, sai Allah ya ce a kwance shi. Ni ba zan ce min adalci ba dan ban ƙarya, irin wannan ƙarya ba zai yiwu ba. To ashe idan akwai waɗanda ba za su faɗi ba, shin yana cikin haɗari shugaban ko bai ciki? Ba shugaban ƙasa ba ne maganar, haɗa gwamnoni.
Hada ministoci, duk wanda ke kan wata amana gaba ɗaya ne, ba wani ba ne banda wani. Jagoranci ya lalace tsakani ga Allah. Mu mun yadda jarabawa ce Allah ya jarabce mu a matsayin mu na musulmi, kamar yadda ya ce wa nabalukum bi sharri wal khairi fitna wa ilaina turja'un. Allah ya faɗi cikin suratul Baqara ya ce wala nabluwannakum bi shay'in min al khawfi wal ju'i wa naqsin min al amwali wal anfusi. Waɗannan ire-iren ayoyin su suke lallashin mu. Allah ya ce zan jarabce ku da wani ɓangare na tsoro, a yi rashin tsaro, mutane ba sa iya bacci yanzu a ƙauyukan Katsina, Zamfara, Sokoto da sauransu, sai dai da daddare maza su yi gadin garinsu, da rana su tafi neman abinci. Yaushe za su yi bacci? Yaushe za su yi bacci saboda tsoro? Wal ju'i, da yunwa. Duk wanda yake da hankali ya san ƙasar nan ana yunwa, ana an shiga yunwa. Wa naqasun min al amwal, Allah ya ce za mu jarabce ku da tawayan arziki, a waye gari arziki ya lalace. Wal anfus, da rashin rayuka, mace-mace iri-iri, ai ta mutuwa. Wa samarat, da rashi na 'ya'yan itace. Sai Allah ta'ala ce wa bashir sabirin, amma ka yi bushara ga masu haƙuri, waɗanda suke da haƙuri. Allazina idza asabatu musiba, wanda in wata musiba ta same su me suke cewa? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To mu dai yanzu musiba ta same mu, kuma muna cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, kuma mu riƙa faɗin haka ko da yaushe, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A ƙa'idar musulunci ba tawaye. Duk zaluncin shugaba, manzo Allah ya ce ko da ya doke ka, ya ƙwace dukiyarka, manzo Allah ya ce in dai yana sallah kar ka mai tawaye. Da haka kun ci arzikin manzon Allah. Ya ku bayin Allah, mu sani cewa tashin farashi mushkila ce mai haɗari wanda take fuskantar al'umma, take fuskantar ɗaiɗaikun jama'a. Idan wani mutum ya zo ya man sallama, shi don girman Allah shi abin da yake so ko gwangwani ne, ko gwangwanin gari a ɗebo mai ya ba yara. Gwangwanin gari, gwangwani. Mutumin da ya layi ya zaɓe ka, ya cire kuɗinsa ya baka ka yi takara, yau yana yawo gidan wannan wannan yana roƙon gwangwanin gari ya ci abinci. To lallai akwai shari'a a gaban Allah. Mushkila ce mai haɗari. Wannan al'amari ne da yake da tasiri na kai tsaye ga talaka da rayuwarsa. Abu ne da yake da tasiri akan rayuwar mutane. Idan ba a magance wannan matsala da wuri ba, za ta kai zuwa ga mummunan sakamako. Ba kowa ba ne ya san annabi ya hana tawaye, ba kowa ba ne. Ana ganewa? Ba kowa ba ne ya san annabi ya hana tawaye. Kuma 'yan ta'adda za su yi amfani da wannan talaucin da rashin abinci su sa a yi ta'addanci. Yanzu mutumin da yake roƙon gwangwanin gari ya ci abinci, ka ce mai ana so a yi abu kaza, zan baka 50,000 ko 100, ya kake ga za a ƙare? Yana ganin matsalarsa ta warware, in ma za a mutu shi dai 'ya'yansa su rayu. Kai ma da ka kashe ƙasar ai kai ne don 'ya'yanka su rayu, 'ya'yan saura su mutu, ko ba haka ba? Duk makarantun da Sardauna ya yi, wasu ma kun yanke filin kun sayar. Shi Sardaunan bai san kuɗi ne? Inda ya ga dama sai ya ce nan Ahmadu Bello ta Sardauna ce, can ma ta Sardauna ce. Da haka zai, tunda ya riga ku yin boko, ya riga ku yin wayewa. To amma bai yi haka ba, sai ya gina ku saboda Allah, ku kuma kuka kashe al'umma bayansa. Ko ba alkiyama aka je ba, inda zai taso shi zai fara tsine muku albarka, saboda ba 'ya'yan ƙwarai ba ne ku. Shi ba ku biya ba. Idan akwai waɗanda suke cin arzikin ƙasar nan a yau, wanda ya biya kuɗin makaranta ya fito ya gaya mana nawa ya biya. Wanda suke zuwa makaranta ne ba silifas a kafarsu, kyauta suke karatu, amma yau suna gallazawa al'umma. Wai kawai cewa aka za a buɗe makaranta a fara karatu, tunda kowa ya gano corona ƙarya ce. Ko ba ku gane ba? Kowa ya gano ƙarya ce kai ake yi. Akwai haɗarin yunwa da ya fi corona, da rashin lafiya da suka fi corona daban-daban. Ce to a buɗe makaranta kowa ya karatu. Ce to fa in an buɗe makaranta akwai haɗari, mutane za su mutu. To yanzu ba sa mutuwa? Daga cikin abubuwan da tashin farashi yake haifarwa, talauci yana yaɗuwa cikin jama'a.
Wal batala, da rashin aikin yi, matasa ba aikin yi. Wai matasan da suke tsayawa akan titi suna sai da gyada su ake bi da gudu ana kamawa. Mutumin da ya sace dukiya al'umma a ofis, wai yana bin waɗannan masu sai da gyada akan titi yana kama su. Wani lokaci na zo an kama mata da ciki, mata da ciki tana sai da masara, ga rundume man ciki, ga kwanan masara a kanta, sai aka kama ta aka sa kwanan a mota, ita ma aka ɗauke ta aka sa a mota, ta yi laifi. Mutumin da ka cuce shi, ka zalunce shi, ka sace kuɗinsa, ya ƙyale ka, ya ɗauko masara riki-riki zai sayar ya rufa wa kansa asiri, shi ma ka kama shi ka sa a mota ya belin kansa. Malam, an kusa a yi muku tawaye. In dai ba ku daina haka ba, billahi allazi la ilaha illa huwa, sai an muku tawaye. In dai ba ku daina haka ba, za a yi muku tawaye. To kaji, za a kai zuwa ga sace-sace, wanda baya sata kaga yana sata. Sata ta yi yawa. Ba abin da ya kawo sace-sacen na sai rashin aikin yi. Za a samu rashin lafiya na zukata wanda zai faru cikin al'umma iri-iri. In dai aka ƙyale jama'a a haka, za a samu anwa'ul ijramil fattaka, duk wani serious crime, mugun ɗabi'a wanda zai kai zuwa ga rugujewar ƙasa. Duk waɗannan abubuwa da kake gani na ‘yan bindiga, tun abin bai kai haka bai kamata a magance, ko ba haka ba? Bahaushe ya ce ana kashe wuta ne tun daga murhu, ko ba haka ba? To shikenan, duk wani haɗari da ka sani bai kai yunwa ba. A hungry man is an angry man, ko? To mu je zuwa. Ana gaya muku gaskiya, ana cewa ba a ƙaunar ku. Da aka hau mimbari aka ce a zaɓe ku saboda Allah, kar a karɓi ko kwaban ku, nawa kuka biya mu? Kun ba da wani abu? Kowa ya ba da gudunmuwa, an zaɓe ku saboda Allah. Dalilin mu shine mun kyautata muku zato cewa ku mutanen kirki ne. To yau shekara nawa? Yau saura wata 2, shekara 2 da wata 4 a yi zaɓe. Shekara 2 da wata 4 ya rage election. Kullum kuna mutane alkawarin ƙarya. We will surprise Nigerians. So this is how you surprise us. To mu je zuwa. Lalle mun sha mamaki. Wannan yanayi da ake ciki, ƙarami ya wahala, babba ya wahala, kai mai wadata ya kare, matalauci dama a karye yake ya ƙarasa ɓallewa. An wayi gari duk inda ka je maganar talaucin nan kawai ake yi, shine maganar da ake talauci a majalisi daban-daban. Idan ka buɗe talabishin ana magana ne kan tsadar masara da tsadar shinkafa. Wani al'amari ne da ya zo ya haɗiye talaka, talaka talauci ya haɗiye shi, ya shiga uku. Talaka ya faɗa cikin tarko na mummunan zalunci, musamman waɗanda suke da low income ko middle income, nan addakalul mutawassit, masu ɗan samu kaɗan. Wallahi jama'a, in aka min sallama gabana faɗuwa yake. Da mutum ya min sallama gabana zai faɗi saboda kada ya kira masara. Kuma wallahi mafi yawan mutane gani yake za ka ce kawai a bashi a bashi. Da mutum ya yi sallama yunwa ce. Hakika wannan ƙasa tamu Najeriya, wani irin ranga-rangan tashin farashi ya rugurguza al'amura. Rayuwa ta yi tsada, wanda wannan tashin farashin ya taɓo abubuwan da suka shafi talaka kai tsaye. Ina ruwan talaka da jirgin sama? Abin da ya damu talaka shine masara, shinkafa, abinci. Idan ba ya da lafiya ya je asibiti ya samu magani, akwai abin da yake nema banda wannan? Abinci, sutura, abin hawa, tufafi, kai magani da asibiti yau ya gagari talaka. Mutum bai da lafiya ana wane ba za ka asibiti ba, yana to yana zuwa asibiti, wallahi kafin a tambaye shi me ke damunsa sai an tambaye shi me ya zo da shi. Asibitin gwamnati, kafin a ce me ke damunka sai an ce me ka zo da shi. To a ƙasar nan fa mutum ya ɗauki mara lafiya ya kai asibiti ya mutu, an ce biya 100,000 ko 300,000. Mara lafiyan ya mutu amma a bashi kuɗi. Idan da za a yi magana ɓangare-ɓangare, 'yan asibiti bala'in su kaɗai ya sai kashe mutane, 'yan sanda bala'in su kaɗai ya ishe mu.
An kyala ƙasa ba doka yadda ka san wani jangul kaman daji. Ba wata doka face wanda ba ya da ƙarfi kawai shi ake hukuntawa. Sai ga an nuno mutum wai an sa mai kaca wai ya saci zakara. Ka ci sakarci. An sa mai wani abu a hannu an ɗaure wai ya saci zakara. Ba kwanan nan aka yi ta taratsi akan naira biliyan 83 ba, wanda wasu mutane suka yi kashe mu raba da ita. Da aka ga asiri zai tonu, ka sake jin maganar? Ka sake ji? Naira biliyan 83 in za a raba ta a Najeriya da adalci kowa ya samu. Biliyan 83. Ba kwanan nan aka ce an ba da hanyar Kaduna, abin nan Abuja zuwa Kano a naira biliyan 155 ba? Saboda rashin amana, wai waɗannan su ne ke da gaskiya. Wace gaskiya gare ku? Kun dai ɓoye bayan gaskiya, kun yi wa mutane ƙarya, kuma Allah na kallon ku. Ku sani wallahi duk bala'inku, Allah ya ce wa ma min dabbatin illa ala Allahi rizquha. Babu wata rai face abincinta na wurin Allah. Duk yadda za a yi mun ci abinci ba za mu mutu ba da izinin Allah. Duk bala'in ku sai mun ci abinci, sai mun rayu. Wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha. Allah yana sanar da inda muke. Daga cikin kamala ilimin Ubangiji, dalilin da yasa kaga kowa bai zama mai kuɗi ba, Allah ya ce walau basatallahu rizqa li ibadihi. Da Allah ya ba kowa kuɗi, ya ba kowa arziki, ba mai talauci, labagaw fil ardi, za a ci gaba da barna ne a bayan ƙasa. Kai kuɗi, ni kuɗi, shi kuɗi, ita kuɗi, ai barna za a yi. Walakin yunazzilu bi qadarin ma yasha'u. Sai Allah ya ba da kowa daidai gwargwado, daidai gwargwado. Wannan shine mai aiki ƙarƙashin wannan, wannan shine direban wannan, wannan shine kaza. Kai din da aka baka ba kyau kafi mutane ba, ba tsawo ka fi su ba, abin da ka fi su, kawai tsari ne na Ubangiji da kuma ya baka sai ya ɗora ka akan dokokin yadda za ka yi. To kaji dalili, hikima ce ta Allah ya ce ku nan ku yi arziki, ku nan ku yi talauci, ba dan mun wa Allah komi ba. To kaji, dole mu tsaya mu lura me ya jefa mu cikin wannan masifa. Sahabbai, Anas dan Malik, Allah ya kara masa yadda, mai hidima gidan manzan Allah, ya ce wata rana tsadar abinci ya mana yawa zamanin Annabi, sai muka samu manzan Allah muka ce ai mana price control, a tsaida mana farashin abinci, 'yan kasuwa sun matse mu. Manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah shine mai halitta, Allah shine alƙabidu wanda yake riƙewa ya hana wani, shine albasidu, shine mai yalwatawa, Allah ke azurtawa. Ya ce ku yi kasuwanci tsakaninku, ka ci a jikina in ci a jikin wani. Allah ya yi wannan tsari. Don haka ina fata in koma ga Allah ban zalunci wani ɗan kasuwa ba ta hanyar dakatar da shi daga wata riba da zai ci, in ce dole ya ci riban naira 2 ba haka nan. Amma dai 'yan kasuwa su ji tsoron wa? Tsoron Allah. Annabi ya ce ba zan takura kowa ba. Lallai masu imani ya kamata su lura menene abin da ya jefa mu wannan hali. Daga ciki Allah ya ce wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum. Duk wata masifa da ta same ku, ku kuka janyo ta. Irin munanan ayyukan mu shi ya kai mu ga wannan hali. Daga cikin abubuwan da Annabi ya ce abubuwa guda biyar idan kuka yi ya ku muhajirai, Allah zai jarabce ku da abubuwa guda biyar. Daga ciki idan aka rungumi banna alfasha ana yi a fili ana sabawa Allah, Allah zai jarabce mu da rashin lafiya marasa kan gado iri-iri. Yau ya muke ciki? Na biyu, idan muka rage mizani, ma'aikacin gwamnati ya ƙi zuwa ofis sai 11 ko 12, mai awo ya tauye mudu, mai gidan mai ya tauye mudu, mai wancan shi ma ya tauye mudu, to Allah ta'ala zai jarabce mu da wani abu. Menene wannan abun? Allah zai hana mu ruwan sama, sannan zai haɗa mu da shugabanni mugaye. Ka ji amsa bala'i mu ko? Ko ba haka ba ne? Amsa halin da muke ciki yanzu ya fito, sai mu je mu gyara. Idan mutane suka daina ba da zakka, Allah zai hana su ruwan sama. In ba dan tumaki ba da awaki da muke cin arzikinsu, ko ɗigon ruwa ba za mu samu ba. Wannan ruwan da ake na tumaki ne da na awaki da na dabbobi, ba namu ba ne. Yaro ƙarami yanzu ka aike shi ya siyo maka wani abu sai ma kwangila. Yaro ƙarami, saboda 'yan corruption ne mu, muna haifan 'yan corruption. Ko ba gane ba? Yaro ƙarami zai cuci babansa. Malam, wanda ya cuci babansa in ya same ka sai ya casa ka ya ƙasa ƙasa da kai.
Wallahi jama'a, abu na gaba, mutane suna warware alkawarin da suke wa Allah na tauhidi da bin manzan Allah. Allah zai ɗora musu maƙiya a kansu. A wayi gari Amerika ta dagargaza Iraki, ta dagargaza Syria, maƙiya su ta yin kace-kace da mu, ka rasa yadda aka yi. Alkawarin da muka yi wa Allah ne muka saba mar, da na manzan Allah. Wai addinin annabi da muka kasa yi, wani sai ya kawo nashi. Idan aka wayi gari shugabanni ba sa hukunci da abin da Allah ya saukar, to Allah ta'ala zai sa su ta faɗa tsakaninsu. Yaya? A gurguje, mu sani cewa fasadi, barna da ta bayyana a bayan ƙasa saboda abin da mutane suke yi, Allah yake ɗanɗana masu wani yanki na azaba, don ma Allah yana yafewa. Tabbas daga cikin abubuwan da ke jefa mu cikin bala'i, kau da kai daga me? A kau da kai daga ambaton Allah. Allah ta'ala ya ce wa man a'rada an zikiri, duk wanda ya kau da kai daga ambatona, daga tsarin Allah, fa inna lahu ma'ishatan danka, yana da rayuwa mai tsanani, za mu tashe shi ranar tashin alkiyama a'a ba makahu. Daga ciki Allah ta'ala ya gaya mana cewa an samu hadisi, manzo sallallahu alaihi yake cewa ya ku 'yan kasuwa, suka wayoyo suka kalle shi, annabi ya ce ranar tashin alkiyama za a tashe ku a matsayin fajirai. Ya ku 'yan kasuwa, lallai 'yan kasuwa za a tashe ku ranar tashin alkiyama a matsayin fajirai, sai wanda ya ji tsoron Allah ya yi gaskiya a kasuwancinsa. Yau wani yana da abinci amma ya aje ƙara yin tsada. Wani yana cewa wai ba zai fito da masararsa ba sai ta kulle 1,000. Ba zai fito da masara ba sai ta kulle 1,000 gari. Irin waɗannan 'yan kasuwa, in masu shiryuwa ne Allah ka shirye su, idan ba masu shiryuwa ba ne Allah ka kulle arzikinsu. Allah ta'ala ya tsare mu. Manzo sallallahu ya ce 'yan kasuwa da suka yi gaskiya suka bayyana, Allah zai sa albarka. Wayanda suka yi ƙarya, yanzu mai naira 160, man fetur kuma wallahi akan talaka zai gare. Yau ka je gareji shiga mota, za ka ji sabon labari. Man fetur 160, haba jama'a, naira 160. Wallahi jama'a ne suka yi layi suka zaɓe ku, suna ganin za ku taimake su, da sun sani da ba su zaɓe ku ba. Daga ƙarshe, aya ce guda ɗaya wanda za mu gaya wa juna gaskiya da ita. Allah ta'ala ya ce wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Ku ji tsoron wani yini, wata ranar da za a dawo da ku, a tattaro da ku gaban Allah, sannan kowa a mai hisabi akan abin da yake aikatawa. Ƙarƙashin wannan, ko da ba a je ranar tashin alƙiyama ba, to ka je nan makabartar Gudu, waɗanda suka rasu kwanan nan cikin manyan ƙasar nan, za ka ga kabarinsu. Kai in an ce ka zauna a gurin ma, in ka zauna rigar ka za ta datti, amma su ne a ciki, su ne a ciki. Duk wanda bai wa'astu da wani ba, shi za a wa'astu da shi. اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين ودمر اعداءك اعداء الدين وانصر عبادك المجتهدين. قوموا الى صلاتكم يرحمكم الرحمن.